Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin labaran matashiya. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce gwamnatin tarayya ba da gaske take wajen kawo ƙarshen yajin aikin da suke ciki ba. Sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya musanta batun sauya shekarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar PDP. 'Yan sanda sun tabbatar da sace kwamishinan yaɗa labarai a jihar Nasarawa. Mutane 15 wato aka sake samu sun kamu da cutar ƙyandar biri a Najeriya cikin mako guda. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Talata 18 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Agustan shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce gwamnatin tarayya ba da wato bata shirya kawo ƙarshen yajin aikin da suke ciki ba. Ƙungiyar ta alaƙanta hakan da abin kunya sakamakon shafe kusan watanni 6 suna yajin aikin, amma gwamnati ta gaza kawo ƙarshen sa. Shugaban ƙungiyar Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya sanar da haka a wani shiri da aka gabatar da shi a gidan talabijin na Channels. Ya ce roman baka gwamnatin take yi wa 'yan ƙasar, amma babu wata cikakkiyar matsaya da ta ɗauka domin ganin an kawo ƙarshen yajin aikin. Ganin yadda al'amura ke tafiya, shugaban ya ce ba za su gajiya wajen janye yajin aikin da suke yi ba, har ma ya bayyana cewar za su jajirce su ci gaba da yi har sai sun dawo da kimar karatu a makarantun jami'a. Ya ƙara da cewa a shirye suke su tabbatar sun koma bakin aikinsu muddin aka cika musu alƙawuran da suke nema daga gwamnatin. Shugaban ƙungiyar ya ce gwamnati ba da gaske take ba domin ganin ta kawo ƙarshen yajin aikin da suke ciki. Fiye da watanni 6 ƙungiyar ta fara yajin aiki domin neman biyan buƙatunsu daga ɓangaren gwamnatin tarayya, wanda hakan ya haifar da tsaiko ga karatun ɗaliban jami'a. Sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya musanta batun sauya shekarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar PDP. Sanata Shekarau ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sule Usule ya fitar yau Talata. Rahotanni sun bazu cewar wasu daga cikin 'yan jam'iyyar wato wasu daga cikin 'yan jam'iyyu daban-daban na zawarcin Sanata Shekarau, ciki har da jam'iyyar PDP. Shekarau ya ce a halin yanzu ba shi da niyyar ficewa daga jam'iyyar, sai dai zuwa nan gaba ana iya jin matsaya da ya ɗauka bayan tuntuɓar jigajigan tafiyarsa. An yi zargin cewar Shekarau zai koma jam'iyyar PDP sakamakon wasu alƙawuran da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi masa. Jam'iyyar wato jam'iyyun siyasa daban-daban sun fara zawarcin Shekarau bayan da aka gano sun kasa cimma matsaya da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Kwankwaso sanadiyar rashin cika alƙawuran da ya ɗaukar masa kafin komawarsu cikin jam'iyyar. Al'amarin siyasar Najeriya ya fara zafafa yayin da ake ci gaba da tunkarar zaɓen shekara ta 2023 mai gabatowa. Rundunar sojin Najeriya ta sake hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Kaduna. Jami'an tsaron haɗin gwiwar sun kai harin ne a wato sun kai wa 'yan bindigan harin ne a dajin Galbi da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar. Hakan na zuwa ne kwanaki 3 bayan kashe babban ɗan bindiga da mabiyansa su 17 a jihar Kaduna, wanda rundunar sojin saman suka yi musu ruwan wuta ta sama. Wata hukumar tsaro mai zaman kanta mai suna Aeons Intelligence ta tabbatar da hallaka 'yan bindigan a cikin shafinta na Twitter. Hukumar ta ce 'yan bindigan sun koma wajen da aka kai musu wato aka kai musu harin domin kwashe gawarwakin 'yan uwansu da aka hallaka ranar Asabar. Ita ma gwamnatin jihar ta tabbatar da hallaka 'yan bindiga da sojojin suka yi a ƙauyen Galbi da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar. Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna Samuel Aruwan shine ya tabbatar da haka, yana mai cewa jami'an tsaro sun samu nasarar kwato wasu makamai daga hannun 'yan bindigan da wasu baburan hawa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya da ma da Twitter @'yanmatashiya ko a TikTok Mujallar Matashiya Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Haka zalika, za ku iya bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da sace kwamishina a jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ramhan Nansel ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai yau a Lafiya. Ya ce 'yan bindigan sun yi garkuwa da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Yakubu Lawal a daren ranar Litinin wayewar yau Talata. 'Yan bindigan sun yi harbe-harbe yayin da suka je ɗaukar kwamishinan a ƙaramar hukumar Nasarawar Eggon. Tuni aka aike da jami'an tsaro domin ganin an kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi. Ko a ranar Asabar sai da 'yan bindiga suka kai hari a wata makarantar sakandaren kimiyya a ƙaramar hukumar Nasarawan Eggon tare da hallaka mutum guda. Rundunar ta buƙaci jama'a da su taimaka mata da bayanan sirri akan waɗanda suka sace wato kwamishinan domin kuɓutar da shi. Akalla mutane tara ne suka mutu yayin da wasu 13 suka jikkata a sanadiyar hatsarin mota ranar Litinin. Al'amarin ya faru a daren jiya Litinin wayewar yau Talata a ƙauyen Kwanna Shetu da ke kan hanyar Potiskum zuwa Azare a ƙaramar hukumar Katagum ta jihar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a Najeriya FRSC reshen jihar Bauchi ta tabbatar da faruwar lamarin. Kwamandan hukumar Yusuf Abdullahi ne tabbatar da haka yau Talata. Ya ce mutane 13 sun jikkata, sannan wasu mutane tara sun mutu. Yusuf Abdullahi ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Litinin wayewar yau Talata. Jami'an hukumar sun kai ɗaukin gaggawa tare da kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin tarayya da ke Azare domin kula da lafiyarsu. Babban likitan asibitin ya tabbatarwa da hukumar cewar mutane tara da suka mutu maza ne. Hukumar ta ce hatsarin tsakanin ƙananan motoci guda biyu da wata mota ƙirar tirela ya faru ne a sanadiyar gudun wuce sa'a. Hukumar daƙile yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta tabbatar da cewar mutane 15 ne suka kamu da cutar ƙyandar biri cikin mako guda. A rahoton da hukumar ta fitar ta ce mutanen da suka kamu da cutar an same su daga jihohi 10 na jihar, ciki har da Abuja. Hukumar ta ce mutanen sun kamu da cutar ne daga ranar 1 ga watan Agustan da muke ciki zuwa ranar 7 ga wata. Jihohin da aka samu masu cutar akwai jihar Imo da aka samu mutane uku, sai jihar Ondo mutane biyu, jihar Rivers mutane biyu, jihar Abia mutum guda, sannan jihar Anambra aka samu mutum guda. Sauran jihohin sun hada da jihar Ogun mutum guda, Nasarawa mutum guda, sai jihar Ebonyi mutum guda, sai babban birnin tarayya Abuja da aka samu mutane biyu. A cikin shekarar 2022 hukumar ta tabbatar da cewar mutane 172 ne suka kamu da cutar a wasu jihohin Najeriya. Sannan mutane 12, wato mutane 12 ne suka mutu a sakamakon cutar tun daga wato watan Satumba na shekarar 2017 zuwa watan Agustan da muke ciki. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.